Abu na gaba da za mu duba shine yadda za a kare kai daga hackers. Ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya cewa shine idan kana amfani da kwamfuta ne, kana iya kai amfani da anti-malware ko antivirus in kana da kuɗin da aka saya, saboda waɗannan in dai har kana son mai aiki ne da gaske, sai na kuɗi. In baka da kuɗi, ba dole bane sai ka sa wa'annan, saboda sai dai ka yi la'akari da manhajojin da kake sa a wayanka ko kwamfutanka. Shine abu na gaba. Idan a waya mafi yawa, ka tabbatar da cewa manhajojin da kake ko kike amfani da su daga wuraren da aka yadda da su ne, kamar alal misali a ce Google Play, App Store. Wayannan kamfanuka ne masu yin waya, kuma sun tabbatar da kafin su sa wani abu a wurinka na sayarwa, sai sun tabbatar da bai da matsala. Abu na gaba za mu iya cewa ka riƙa duba mutane nawa suke amfani da manhaja ɗin da kai kake so ka yi amfani da ita, kuma tauraro nawa aka bata, kamar za ka ga an sa rating stars, kuma me mutane suka ce a kanta, saboda akwai waɗanda suke rubuta review na cewa sun yi amfani da ita, tana da kyau ko ba ta da kyau. Kuma abu na gaba za mu iya cewa ba wani banki ko WhatsApp ko kamfanin email da za su kira su wai su buƙaci ka sunanka ko email ɗinka ko lambar wayanka ko katin bankinka ko PIN ɗin katin bankinka ko password ɗinka ko wani account ɗinka dai. Ba wani kamfani ko wani wuri da za su kira su yi wannan. Abu na gaba mu iya cewa a yi ƙoƙari na updating ɗin manhajojin da ake amfani da su. Duk wata manhajar da kake amfani da ita, da ka sa ɗan datan ka kaga akwai update, sai kai ƙoƙarin ka yi. Abu na gaba mu ce a riƙa hankali yayin da ake amfani da intanet, sannan kuma a tabbatar da password ɗin da za a yi amfani da shi yana da sarƙaƙiya kuma yana da tsawo. Kuma sannan za mu iya cewa kada a yi amfani da password ɗaya a website kala-kala. Kowane website ka yi mai password ɗin shi daban. Abu na gaba za mu iya cewa kuma a daina amfani da sunan abin nan, a daina daddanna kowane link a lokacin da ake amfani da aka turo ma ta WhatsApp ko ta wani wuri daban. Zan so in ƙara ɗan tsaurarawa ko ƙara faɗaɗawa a kan waɗannan abubuwan da muka rubuta da kuke gani, yadda za a iya kare kai daga hackers. Gaskiya ya kamata duk application ɗin da aka sa a waya ka tabbatar daga wuri tsaftatacce ne. Kuma mafi yawa waɗannan dai Google Play, App Store, saboda zai wuya su sa application ɗin da bai da ko manhajar da ba ta da kyau a wurin. Abu na gaba za mu iya cewa amfani da website, ka je kowane website ɗinka ya kasance suna ba matsala suna, amma ya kasance password ɗin iri ɗaya ne, ko kuma password ɗinka bai da ƙarfi. In yanzu na san sunanka, sunan babanka, sunan kakanka, ko kuma sunan 'ya'yanka, sunan matarka, da na gwada ɗaya daga cikin waɗannan sai ka ga ka shiga password ɗin mutum. Ko kuma ka riƙa amfani da shekarun haihuwarka ko na matarka ko na 'ya'yanka. So za ka ga ko kuma a'a, farkon ka riƙa amfani da PIN, amma farkon phone number ɗinka a matsayin PIN ɗinka. Alal misali 4 digit na farkon phone ɗinka sai ka riƙa amfani da su, ko kuma 4 digit na ƙarshen phone number ɗinka. Duka waɗannan bai da kyau. Idan za ka yi generating, ka yi generating ka sa lamba mai sarƙaƙiya wanda ba ta da alaƙa da kai ko wani abu naka ko wani birthday ɗinka ko wani na 'ya'yanka da sauransu, ko kuma sunan babanka ko sunan kakanka. So duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu yi a hankali a kai. Kuma kada ku kuskura ku riƙa kowane link aka tura mutum ta WhatsApp kawai ya riƙa danna ya je. A kamfani kaza na bada kaza, kawai an tura ka danna. A an baka price ɗin kaza, ka danna ka je. So duk waɗannan ko dai su sa ka yi installing ɗin virus a wayanka da zai riƙa ɗaukan bayanin ka yana kai masu, ko kuma su abin nan su yaudare ka a can su karɓi kuɗinka. Abu na gaba da zan iya cewa shi ma da yawa wani lokaci ba ta hanyar ka ba, sai a bi ta hanyar wani. Wataƙila an kira shi an nuna za a ba shi kuɗi da sauransu, bai da account, bai da komai, sai ya zo, a wani da Allah ban account number ɗinka a tura min kuɗi. Ka ɗauka ka bashi, da ka bashi an turo code, sai ce an turo ma code, ka ce eh, baka tsaya ka duba ba, kai ka yarda da shi, kawai ka ɗauki code ɗin ka bashi, kawai sai dai can ka ji ana zare ma kuɗi. So don haka dole sai mun yi hankali da irin waɗannan. Abin da mu ce na gaba shine yaya za a iya dawo da Facebook idan an yi hacking.
So idan an yi hacking ɗin Facebook ɗinka, ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu sani shine idan an yi hacking ɗin Facebook ɗinka, to ya kamata da ka tabbatar da an yi hacking ko duk wani email ɗinka ko account ɗinka, so ka yi ƙoƙari da gaugawa ka ɗauki mataki a kai. Kamar na Facebook, wannan link ɗin da kuka gani shine mutum sai ka yi ƙoƙari ka je wannan link ɗin, za su tambaye ka ka sa email ɗinka ko ka sa phone number ɗinka farko. Idan ka sa shine sai su ci gaba da wasu tambayoyin. Tambayoyin da za a yi ma suna da alaƙa da abubuwan da ka sa yayin da kake buɗe wannan account ɗin. So idan dai ka san waɗannan abubuwan daidai ba tare da wani matsala ba, ka cika komai daidai, so za su duba. Idan suka tabbatar da cewa eh, lallai an yi hacking ne, sai su dawo ma da account ɗinka. Idan kuma waɗannan abubuwan baka san su ba, gaskiya to zai yi wuya. Na biyu, idan baka ɗau mataki da wuri ba, ya kasance wanda ya hacking ɗin account ɗin naka ya ji ya caccanza wasu abubuwa, wataƙila ya canza suna ko ya canza date of birth ko ya canza wani abin nan, state of origin ɗinka, ya dai caccanza abubuwa da wuri, so zai yi wuya ka iya dawowa da wannan account ɗin, saboda yayin da za ka sa waɗannan information ɗin, to za su kasance abubuwan da ka ciccika a form ɗin ba daidai ba ne da abubuwan da suke a account ɗin. So kaga bayan da za ka yi. Na biyu, idan abin ya ɗau lokaci, wataƙila ma ya je ya yi wasu abubuwan da ba su dace ba a kai, kai kanka ba ka so ma ka dawo da account ɗinka ba, saboda wataƙila ya amfani da shi ya yaudari wasu, saboda da yawa suna hacking ɗin ne saboda su samu contact ɗinka da abokananka da sauransu, su ga information ɗinsu, su san ya za su yi su yaudare su. So ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya yi shine idan an yi hacking ɗin, in dai har ya daɗe ba kai ba, to ka sanar da wataƙila 'yan uwa, ko in ka kasa dawowa da account ɗin, sai ka sanar da 'yan uwa domin su san cewa ba kai ba ne. Suna iya ma su yi deleting ɗinka a matsayin friend ɗinsu a wannan account ɗin. Abu na gaba da mu duba shine yaya za a iya dawo da WhatsApp idan an yi hacking. Shi ma wannan za ku ga cewa kaman na Facebook ne, ko zan ce ko email ko Facebook ko duk wani account, yayin da ka san ka gano cewa an yi hacking ɗin wani abu naka, to da wuri ya kamata ka ɗau mataki. Kamar yanzu alal misali WhatsApp, idan an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, za ka ga cewa da ka shiga zai ce ma ka sa phone number, saboda me? Wani na amfani da shi wani wuri daban, ko suna iya masu yi ma bayani a ce ana amfani da shi. So kana iya lokacin sai ka sake sa phone number ɗinka. Idan ka sake sa phone number ɗinka, sai za su turo ma code ta wayanka. Idan su turo ma code, sai ka sa wannan code ɗin. Idan wanda ya hacking ɗin account ɗin bai riga ya sa two step verification ba, saboda akwai waɗanda sun riga sun san abin yanda suke, suna hacking ɗin sai su je su sa two step verification, wanda idan mutum ma ya sa phone number ba za a bari ya yi recovering ba, za a turo mai code kuma za a ce ya sa pin ɗin two step verification. To idan bai riga ya sa ba, kana sa phone number ɗinka, to in Allah ya taimake ka sai ka ga cewa WhatsApp sun bari ka shiga kuma sun dawo ma da account ɗinka. Kaga wancan shi kuma sai a fitar, za su fitar da shi daga ciki, kowane waya ne ke amfani da shi. Amma idan ya riga ya sa two step verification, yayin da ka sa phone number ɗinka aka turo ma da code, ka sa code ɗin, za su ce ma ka sa pin ɗin wannan two step verification ɗin. Kaga tunda kai baka da pin ɗin, abin da zaka iya yi, kana iya cewa baka da shi. So idan har baka da shi ko ka manta shi, idan ka zaɓi wannan ka danna ci gaba, za su yi blocking ɗin account ɗin na kamar tsawon kwana 7. Idan suka yi blocking ɗin account ɗin na kamar tsawon kwana 7, zuwa kwana 7 ɗin za su dawo ma da account ɗin. So amma dai ya kamata mu ɗau mataki insha Allah kada a riƙa samun ana yaudarar mu ta wannan hanya, saboda hacking ɗin account ɗin yana da matsala sosai. Duk da bari mu ɗan ƙara bayani akan ta maganar na WhatsApp ɗin nan. Mafi yawa abin da ya kamata mu sani, masu ƙoƙari suna abin nan, suna hacking ɗin WhatsApp ɗin mutum, ba wai lallai cewa suna ma son WhatsApp ɗin ba ne. Abin da mafi yawa suke ƙoƙari su samu shine contact ɗinka da suke WhatsApp ɗin, ko kuma watakila idan ka yi linking ɗin WhatsApp ɗinka da wani email ɗinka, so watakila ta wannan hanyar suna iya samun su wannan backup ɗin da WhatsApp yake ɗauka, su ɗauki wannan data ɗin. Ko kuma watakila, to kaga idan kana backup ta wani wuri, sai kasance sun shiga WhatsApp ɗin, Kuma za su iya accessing ɗin duka hotunan da komai da wasu document ɗinka, kaga duka sun je hannunsu. So ya kamata a ce, amma mafi yawa yanda suka fi yaudaran shine contact ɗinka sai su riƙa tura musu message ɗin da bai kamata, ko dai message ɗin neman taimako, ka shiga cikin wani hali, cikin wani yanayi. So wanda aka tura mai message ɗin ya ganka, wani ɗan uwanka ne yana wani wuri, bai san da ka shiga wannan yanayin ba, ka zai yi ƙoƙarin taimaka ma. To wannan taimakon duk da za su yi su a matsayin cewa na kai aboki ne ko ɗan uwa, ka shiga wani yanayi, kaga wajen wancan zai je. So irin waɗannan abubuwan sai mun riƙa a hankali a kai. Abu na ƙarshe da za mu iya cewa a kai shine wannan dai su ne bayanonin da za mu yi. Da haka kuna iya, kada ku manta ku yi subscribing ta channel ɗinmu. Sannan za ku iya bin mu idan kuna amfani da ko Twitter ko LinkedIn ko Facebook ko Instagram ko Pinterest. Za ku iya amfani da waɗannan handles ɗin da muka sa a nan. Kuna iya ku bi mu ta nan, insha Allah duk lokacin da aka ɗora wani abu sabo za ku gan shi. Da haka Ubangiji Allah ya kare mu daga miyagu, kuma Ubangiji Allah ya tsare mu gaba ɗaya, ya tsare mu da iyalanmu da dukiyoyinmu da komai. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.